Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Haka gwamnati ce wacce dama mun faɗa ba ta kishin ilimi ta rusa, kuma in Allah ya yarda waɗannan yara su gane cewa ba sa son su, in zaɓe zo su ɗaga su su kada su.
Duk sanda ya zama na cewar baka samar da kayan koyo da koyarwa a makaranta ba, dole a faɗi jarabawa. Duk sanda aka ce yau malamin da zai koya wa yaran nan ilimi ya zama na cewar yana cikin zillimi, bai san nawa za a datsa a cikin albashinsa a watan da yake tafa ba, kaga ko yana cikin zillimi.
Wannan abu ne da aka samu sakamako daga makarantu daban-daban da ke faɗin jihar Kano. Abin da muke ƙara kira shine wannan harkar ilimi kyauta a jihar Kano, ya kamata al'umma su zo su dafawa wannan yunkuri na gwamnan Kano da gwamnatin Kano.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Ana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan rahotanni da suke fita tare kuma da shirye-shirye da suka yi nisa na jam'iyyar APC da take shirye-shirye a yanzu haka, wanda take sa ran a Talatin nan za ta karɓi gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, wanda ya yanke shawarar komawa jam'iyyar APC bayan shekaru 2 da ya shafa yana mulkar jihar Zamfara a matsayin gwamnan jam'iyyar PDP. Dan asali dai gwamnan ya samu ta goma shine bayan da kotun koli ta yanke shawarar cewa shine mutumin da ya dace ya riƙe jihar Zamfaran bayan da aka samu matsala a wajen fidda 'yan takara a jam'iyyar APC, wanda wannan ya bashi dama zama gwamnan jihar Zamfara. To sai gashi bayan shekaru 2 da faruwar wannan kuma Bello Matawalle yanke shawarar cewa zai koma jam'iyyar APC. Tuni da jam'iyyar APC ta bazama wajen ganin ta shirya biki a Talatin nan domin karɓar gwamna Bello Matawalle, wanda ake sa ran cikin waɗanda za su bi shi akwai dukkanin 'yan majalisar tarayya na jam'iyyarsa ta PDP da kuma 'yan majalisar jiha na jam'iyyar PDP, sai kuma sauran shugabannin ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfaran da za su bi shi. Ko da dai wasu na kallon wannan a matsayin cin amana na siyasa da ake ganin bai kamata gwamna Bello Matawalle ya rungumi jam'iyyar APC a wannan gaba ba, musamman ma da ake ganin PDP ce ta yi masa komai, yana zaune kawai mulki ya zo masa. A gefe guda kuma wasu na zargin wala Allah dama tuntuni akwai wata magana a ƙasa tsakaninsa da 'yan jam'iyyar APC da ya likimo har zuwa wannan lokaci. To kuma dai menene, Alhaji Galadanci na ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar PDP da ke cewa fitar Matawalle da mata wagar tasa ba zai raza nasu ba, domin su ma nan gaba kaɗan za su karɓi wasu 'ya'yan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP.
Mu 'yan jam'iyyar PDP muna ganin abubuwan da yake faruwa, wasu gwamnoni suna fita, wasu jigajigai suna fita. To mu muna kira da magoya bayan mu 'yan jam'iyyar PDP. Duk wannan wasu gwamnoni da suke fita, wannan ba komai ba ne ba, mu nan gaba insha Allah mu ma za mu karɓi jigajigai wayanda suke wasu gwamnoni ne, wasu jigajigai da yawa. Wannan abun mu ba zai ba mu tsoro ba yanzu, saboda jam'iyyar PDP yanzu ta fara kanshin dan goma.
Anya ba za a ce irin wannan abu da ake tunkarar zaɓen shekara ta 2023 ba, wannan ba babban ƙalubale ba ne gare ku?
Ba wani magana ƙalubale, ai duk tenuwa idan ta zagayo ta zaɓe da irin abubuwan da suke zuwa, kuma wannan ba sabon abu ba ne ba. Jam'iyyar PDP ake yi a ƙasar Najeriya, jam'iyyar PDP ake yi a jihar Kano, APC babu ita, babu alamata. Shine muke daɗa kwantarwa da 'yan jam'iyyar PDP magoya bayan mu hankali cewa wannan duk abubuwan karya ba su tsoro, mu ma nan da ba da daɗewa ba za mu karɓi ƙusoshi, jigajigai da wasu gwamnoni da yawa, sanatoci, 'yan majalisar tarayya da 'yan majalisu na jihohi za su shigo cikin wannan jam'iyyar PDP.
Idan ka ce ba wannan jam'iyyar ake ba, me yasa aka ji jam'iyyar kuma tana kanshin dan goma?
Kowa ya san ba a yin APC, sun kashe mutane da talauci, ba tsaro, 'yan kidnappers, 'yan garkuwa da mutane, 'yan fashin daji, ga yunwa, ga abubuwa. Wannan shine yake nuna talakawan Najeriya ba za su sake zaɓar jam'iyyar APC ba. Kuma muna daɗa yaba wa jagororinmu na jam'iyyar PDP, mai girma ambasada Aminu Bashir Wali, mai girma sanata Bello Hayatu Gwarzo, mai girma MD Sa'idu Gwadabi, da mai girma Yahaya Umar Bagobiri, Aminu Baba Dan Baffa.
Muna daɗa yaba wa'annan jagorori namu na jam'iyyar PDP. Ai Rabi'u Kwankwaso ma nan da ba da daɗewa ba zai fita daga jam'iyyar PDP. Wannan shine yake nuna cewa Rabi'u Kwankwaso ba shi da tsuntsu, ba shi da tarko. Idan ya koma APC din ma ba yadda za su yi ba. Wannan jam'iyyar PDP a hannun su mai girma ambassador Aminu Bashir Wali take.
Idan ka ce haka, sai mai sauraro ya ce kana da wata hujja da ka riƙe ta a matsayin wukar kugu da za ka yi da ita?
Eh mana, saboda hujjan mu akai Rabi'u Kwankwaso fita zai yi daga jam'iyyar PDP, kuma uwar jam'iyyar PDP a baya ta san wannan, shi isa ba za su taɓa yadda da shi.
Alhaji Galadanci kenan na jam'iyyar PDP da ke mafarkin wasu daga 'yan siyasa a jam'iyyar APC za su dawo jam'iyyar PDP. To sai dai duk da wannan ta goma shi da jam'iyyar APC ke samu, wasu dai na ganin cewa akwai abin da ya kamata a ce gwamnatin APC ta mai da kai, musamman ma alƙawarorin da suka ɗauka kafin a zaɓe su. Alal misali, kafin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo mulkin Najeriya, ya yi alƙawarrukan da suka haɗa da samar da aikin yi, fitar da 'yan Najeriya daga ƙangin talauci, samar da tsaro da kuma saisaita al'amuran tattalin arzikin wannan ƙasa. Wannan ta sa jim kaɗan bayan an rantsar da shi ya fara yawo ƙasashe domin ganin ya dawo da martabar Najeriya da shugaban ke cewa Najeriya na cikin wani hali da ƙasashe ke mata wani kallo. Baya ga wasu kuɗaɗe da wasu marasa kishin ƙasa suka kwasa suka fitar da su wajen Najeriya domin a ɓoye su. Shugaban ya zaga ƙasashe daban-daban domin ganin ya karɓo waɗancan kuɗaɗe. To sai dai tun daga wancan lokaci har zuwa yanzu wasu na ganin wannan ziyara bata kawo Najeriya wani alfanu mai amfani ba. Ga dai Professor Habu Muhammad daga sashen koyar da al'amuran siyasa a Jami'ar Bayero.
Gaskiya na farko, ka ɗauki Najeriya idan duniya. Ita fa Najeriya idan duniya tana nuna mutane abu guda biyu ne. Na farko akwai abubuwa masu kyau, na biyu kuma akwai abubuwa marasa kyau. Abubuwa marasa kyan sun fi yawa. Tunda duk ƙasashen Turai in aka ce shugabanni da mutane suna cikin cin rashawa, wannan ƙasa za a ga cewar za a kafa mata karan tsana. Mu an yaɗa mu muna da cin rashawa.
An yaɗa Najeriya a duniya.
An yaɗa Najeriya tana da cin rashawa. Ba kuma ma da kishin kai. Duk abin da ake a Transparency International ne, su Human Rights Watch ne, su wani mana masu nazari da suke yin Afrobarometer, wani abu da ake nuna skeli da ake auna tafiyar demokradiyya a duniya da kuma ainihin skeli na ƙasashen da babu zaman lafiya, Najeriya ake nuna, sai Afghanistan.
a sikeli da ake auna mu a nuna
So idan ka zo kai ikirarin cewar ka fita nan ka je can, baka nuna mutane duk wannan abun ba daidai ba ne, a zo a gani, sai kuma a ringa gani yana da faruwa. Shin rashawan nan da aka zo aka ce a ja layi, za ka yi tunanin an ja layin kenan. To sai gashi kuma abubuwa da faruwa suke, faruwa suke, faruwa ake, ana gani, ana rubutu. Sai kuma ya zo ya haɗu da me? Ya haɗu da rashin zaman lafiya. Yanzu wannan abin da yake faruwa, a kama 'yan makaranta 150, 30 a ƙasa.
A kai su daji.
Yanzu wannan abun ba ana ƙirga an yi ya kai su 8 a Najeriya a cikin shekara 10. Sannan na uku kuma su shugabannin kansu. Wani in yana son ya shugabanci Najeriya zai je ƙasar waje ƙarya da ƙarairayi ya je ya faɗa akan Najeriya.
Dan a dafa masa.
Yau gashi ɗan ƙasa babba kamar shi ya zo ya faɗa akan Najeriya, me yasa ba za mu yadda ba? So kana tufka ta gaba na warwarewa. Kafin Buhari, Obasanjo ya yi tafiya, ko da shi ya yi abin zancen neman tallafi ne da kuma yafe wa Najeriya abin an samu wasu, wasu ba a samu, wasu ba su zo sun kawo jari din ba.
Sai a kocin tafiyar.
Sa tafiye-tafiyen gaskiya ba sa tasiri. Amma wani abu da nake so in kana so ka gane wannan abin da nake faɗa, ai an je an samu tun lokacin Barack Obama aka samu aka ce ya zo farko farkon zuwa da Allah a zo, su sun zo sun auna sun ce gaba ɗaya Sambisa tafi garin Boston Girma Massachusetts.
girma.
Ka duba duk girman California, aka ce da kaɗan za ka iya sa kaɗan California za ta fi Sambisa Forest. Kuma suka ce su abin da suke gudu, kada su taimaka Najeriya da makamai, daga ƙarshe kuma ya koma hannun 'yan ta'adda. Ka gane abin da suke Abin da suke nufi shine saboda cin rashawa mu ma ya shiga sojoji, ya shiga shugabanni.
Ita America, eh. Professor Habu Muhammad kenan daga sashen koyar da al'amuran siyasa na Jami'ar Bayero. Ko da dai wasu a gefe guda na ganin duk da cewa shugaban na iya ƙoƙarinsa, to sai dai ana sara ne ba a duban bakin gatari. Domin kuwa akwai al'amuran da ya kamata a ce shugaban ya fi mai da kai a kansu, waɗanda su ne za su taimaka mutuncin Najeriya ya dawo, ya zamanto Najeriya na sharɓar roman demokaradiyya. Shehu Mai Salati in da bawana daga masu wannan tunani.
Duk da cewa shekara 8 ga ɗan siyasa, mu da muke cikin takace kace mun san aka ɓata shekara 4, 5, 6, yanzu mun ya rage mana shekara 2 ko kuma ce da kai shekara 1, tunda.
Shekara in ta zo ƙarshe kamfen za yi. To amma na yi halin tunda ƙasar nan dai akwai majalisar zartarwa, akwai ɓangaren gudanarwa, akwai kuma judiciary. To ya kamata kowa ya ajiye haƙƙinsa. Shugaban ƙasa na da shugaban ƙasa ne, kuma zamanin demokuraɗiyya ne. Ya kamata ita majalisa ta duba abubuwan da 'yan ƙasa suke buƙata. Wannan dokar nan tana hannunsu kuma hurumin su ne. Wannan na tabbata za su iya overpowering din shugaban ƙasa. In suka ajiye doka, dole ne idan ya ce a'a, ya kamata su ma sai su bi ta kansa. Wannan kenan. Idan kuma ka ɗauko wajen shari'a, ya kamata shari'a ta tsaya ta duba Allah, ta duba manzon Allah. Yanzu kamar abin da ya faru akan Faruk Lawan nan, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce tuni doka ta yi irin wannan abubuwan tun farkon su, domin ta fi ƙarfin kowa. To duk irin wannan abubuwan, magana ta Allah, idan aka ce an sauke su a Najeriya, to za a kasa ta dawo daidai kuma ya tafi daidai.
Ta ɓangaren shugaban kasa fa da shi ke da gaba ɗayar fawa ɗin da kuke faɗa, mulkin ƙarfin mulkin yana hannunsa.
Shi gaskiya ni nake kallon sa wani lokacin kamar baya jin shawara. To ya kamata idan aka ce akwai wayannan gaɓoɓin wanda za su iya ba fawarin ɗinka, dole ko kana so ko baka so ka yi abu, to ya kamata su za su haɗa ƙarfe da ƙarfi su dinga nuna masa gaskiya. Wannan wani abubuwan ko da kuma magana ta gaskiya, rauni ma da girma da rashin lafiya sun ci tsola wani abun, sai ka duba ka yi uzuri, saboda ita kanta lafiya wata aba ce, girma wani abu ne. Saboda akwai abubuwan da ni dai na fuskanta a Najeriya ma ana zarautar da su, wallahi shugaban kasa bai sani ba. Saboda haka ya kamata wayancan tunda su suna da ƙarfi, suna da bawa, a dawo a yi nazariya kan wannan abubuwan sai kasa ta daidaita.
Batun gudanar da ayyuka fa da al'umma za su amfana da su su tsira da su, saboda ko da dama ba ta sake dawo musu ba.
To wannan abu ya kamata a duba. Misali yanzu kamar wannan harka ta Zamfara ɗin nan, an ba wa ya kasan nan wace ake tallafin mutane a fita daga cikin talauci. Kaga shekarun farko an ba wa Osinbajo, kowa duk mutumin da yake tafiya kudu ya ga cewa wannan abubuwan sun yi amfani. To yanzu shugaban kasa ya da shi arewa. To kaga wannan abubuwan ya kamata a ce yan arewa sun ga wannan abubuwan a cikin zahiri na wajen tallafin gudanarwa ɗin nan na agaza mutane wajen talauci. To kaga ya kamata a ce duk irin wannan abubuwan tunda yan arewan ne a zo a fito kowa ya gani a ƙasa.
Shehi Mai Salati Indabawa kenan, mai ganin cewa ga abubuwan da ya kamata a ce shugaban ƙasa ya mai da kai domin ganin an ceto ƙasar daga halin da take ciki. Mu dawo nan jihar Kano da wani batu ke ƙara jan hankali, musamman ma da a makon da ya gabata aka ba da sanarwar cewa ɗaliban da suka rubuta qualifying a nan jihar Kano kusan kaso 90 cikin 100 sun faɗi wanwar. Gashi kuma an ba su wa'adi na kwanaki 4 domin ganin sun biya kuɗin jarabawa. Batun da ya mutsa siyasar jihar Kano har ma ta kai ga wasu na ganin cewa laifin gwamnati ne tunda dai ta ƙi ta yi abin da ya kamata. Jamilu Shehu Bakin Ruwa ɗan jam'iyyar PDP ne da ke mamaki yadda aka faɗi waccan jarabawa, batun da ya alakanta shi da sakacin gwamnati.
Gwamnatin jihar Kano ta yi wasarere da harkar ilimi, ta yi masa rikon kainar kashi. Ya ilahi, yanzu ya kamata a jihar Kano a ce yaran mu sun zana jarabawa sun faɗi ƙasa warwas. Ka duba ka gani, tunda ake tarihin faɗuwa jarabawa a duniya ma zan ce maka ba wai a Najeriya ko a jihar Kano ba, ba a taɓa faɗuwa jarabawa kamar yadda yaran mu suka faɗi ba. Duk mai kishin ilimi, mai kishin jihar Kano, mai kishin ƴaƴan talakawa ba zai so wannan abin da ya faru a jihar Kano ba.
Amma me yayi alakar gwamnati da faɗuwa jarabawa? Kai ma fa cewa kai yaran sun zana jarabawa ba su ci ba.
To abin da yake da alakar gwamnati da faɗuwa jarabawa, duk sanda ya zama na cewar baka samar da kayan koyo da koyarwa a makaranta ba, ka haifar da matsala, dole a faɗi jarabawa. Duk sanda aka ce yau malamin da zai koya wa yaran nan ilimi ya zama na cewar yana cikin zillimi, bai san nawa za a datsa a cikin albashinsa a watan da yake tafa ba, kaga ko yana cikin zillimi.
Anya ko ayo wannan gwamnatin wannan take duba da cewa taken gwamnatin ma ilimi kyauta kuma dole.
Duk watan duniya malaman makarantar nan suna koke-koken ana zabtare musu albashi, to ina suke da nutsuwar da za su iya koya wa yaran nan ilimin da za su ci jarabawa?
Ko dai ko kuma su yaran ne kamar ko ba sa mayar da hankali.
Babu maganar mai da hankali, yaran mu suna mai da hankali akan harkar ilimi. Saboda haka kawai wasarere aka yi da harkar, ba a damu da ita ba. Saboda haka gwamnatin jihar Kano
An ga fa inda fa zamanin da ku kan kulu da yanku ke kan dawo fa kuma kuka rinka naku tsarin.
Wato ina gaya maka, tun da ake gwamnati a jihar Kano ba a gwamnatin da ta taimaki ilimi irin gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Yau ka duba ka gani yaran mu da suka faɗi, abin da gwamnatin jihar Kano ta kasa na biya wa yaran nan kuɗin makaranta, haka wani Rabul Ibrahim na Madidala dan Kwankwasiya, jinin Kwankwasiya, ya ɗebi kuɗin sa zunzurutu yara ɗaya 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 har guda 300, haka ya biya musu kuɗin jarrabawa wannan saboda kishinsa da ilimi.
A ce gwamnatin Kano ta kasa duba da miliyoyin kuɗaɗen da ta cire domin dai tallafa wa ɗaliban a yanzu.
To ta kasa mana yawa ta biya wa kuɗin makarantar, a fito a faɗa wani yara ta biya wa.
Baka je ta ware naira miliyan 130 ba domin biya mutum 10,000 ɗaliban jihar.
Wannan fargar jaji ce daga baya ne. Saboda haka ina gaya maka cewar mu dai ga waɗanda suka yi muka gani, wani Rabul Ibrahim Namadi dole ne mu yaba masa, kuma muna kira ga 'yan siyasa lallai su yi koyi da shi. Bai taɓa riƙe wani mukami na siyasa ba, ɗan kasuwa ne, haka ya ɗebo kuɗinsa domin kishin 'ya'yan talakawa da kishin ilimin 'ya'yan talakawa ya kashe domin ya Taimaki yaranmu su taso da ilimi. Kuma abin da muke faɗa, wannan harkar ilimi da ake wasarere da ita ya kamata a yi taka tsantsan, domin a unguwanninmu da lokunanmu muna fama da yara da suke kwace-kwacen waya. Yau duk ran da yaro aka ce ya rasa ilimi ko kuma ya rasa abin da zai yi, to ƙarshen ta kuma zai shiga wani abu ne wanda ba haka muke da buƙata ba.
Ba wai ga Jamilu Shehu bakin ruwa ba, shi ma dai Hallirin Man Sharaɗa ya shigo ne na kira ga wasu jigajigai a Kano da su kawo mutanen Kanan ɗauki a fannin ilimi. Fannin da ya ce an masa shakan mutuwa.
Ina kira ga iyayenmu maganin kukanmu, musamman Aliko Dangote da Abdulsamad Isyaku Rabi'u da AA Rano da AY mai kifi, da su daure su taimaka su zo su fito da ɗalibanmu daga cikin wannan halin da ake ciki, domin su yi koyi da memba Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Foundation, wanda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Foundation ta fitar da 'ya'yan talakawa sama da guda 100 ƙasashen ƙetare, ta biya wa 'ya'yan talakawa mutum 500, ta biya musu JAMB, ta zo ta kuma biya wa mutane su kola shi mutum 800 da guda huɗu a cikin jami'o'inmu na Najeriya. Shi isa muke magana cewa waɗannan mutanen masu daraja su zo su taimaka kamar yadda suka taimaka a lokacin corona aka shi musu albarka, to su zo su taimaka su yi koyi da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Foundation, domin wannan gwamnatin ta jihar Kano ba fa ilimi ne a gabanta ba.
Na ɗauka cewa za ka yi mai girma gwamna yawa Allah yawa annabin sai taimaka ya biya waɗannan ɗaliban kuɗin jarabawa.
To ai wannan aikin ma ba sai an haɗa shi da Allah ba, aikinsa ne da ya kamata ya, domin a lokacin Sanata Muhammadu Rabi'u Kwankwaso irin wannan abun ma neman sa ake yi ma a cike wannan gurbin a yi wa mutane abubuwan da suka kamata. Amma gwamnatin nan mun yi kira, mun yi kira, yawun bakin mutane ya kusa karewa. Da ilimi ne dukkanin mutumin da ka gani a cikin gwamnatin nan yake kafafa, da ilimi ne ya je gurin da yake yi. Kuma ita yanzu gwamnatin in ka kalla za ga kamar ba mata so 'ya'yan talakawa su yi ilimi su zama wani abu, domin kar su zo su riƙe irin mukamin da suka riƙe.
Take-taken ku fa ya nuna cewa kamar kuna ƙoƙarin ku bar wannan jam'iyya ce ta APC.
Babu wannan magana Alhaji, kira muke yi da 'yan gwagwarmaya da su zo su yi wannan aikin Allah. Ina kira ga Dangote, ina kira ga Abdulsamad Isyaku Rabi'i, ga shi AY mai kifi da shi AA Rano, da su taimaka su zo su fitar da Kano daga cikin wannan kangin, domin waɗannan yaran fa idan aka ce ba su da makoma a harkar nan, to Kano kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin ita yanzu gwamnatin jihar Kano abin da yake a gabanta shine kawai ta yanka badala, ta yanka filaye, ta fulotai, ta siyar, amma magana ilimin talakawa ba a gabanta yake ba.
Karfa ka manta mai girma gwamna ya ce zai bar tarihin da a jihar Kano ba za a taɓa manta da shi ba.
Ai ga hiko wallahi ba za mu manta da shi ba, domin irin yadda ake kassara ilimi, ake kashe mutane da ransu, duk mutumin da ka hana ilimi kamar ka kashe shi ne da ransa. Saboda haka gwamnatin jihar Kano dole ne mu kirawo waɗannan mutanen yan kishin ƙasa domin su zo su taimaka a fitar da ayi daga rogo, su yi koyi da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa Foundation saboda waɗannan ayyukan da ta yi a baya na zana.
To sai dai a gabar da Hallirin Man Sharaɗa ke wannan kira, a lokacin ne muka jiyo Suraja Umar Wudil, shugaban ƙungiyar Buhari Ganduje APC Media Forum, na cewa babu laifin gwamnati a cikin wannan al'amari. Hasali ma gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na iya ƙoƙarinta wajen ganin ta ceto ilimi daga halin da yake ciki. Musamman ma da yake cewa gwamnatin ta karɓi ilimi a wani yanayi daga gwamnatin da ta gabata.
Wannan harka ta qualify an fara ta tun a 1995, inda ɗalibai a ƙarshen karatunsu na aji biyu suke zana jarrabawa ta qualify. Idan sun ci, gwamnati ta biya musu kuɗin jarrabawa, idan kuma ba su ci ba, iyayen su ɗauki nauyinsu. Wannan ba sabon abu ba ne, kowa ya sani a jihar nan. Kuma wannan karan da aka samu faɗuwar ɗalibai, kamar yadda aka sani kullum ana samu dama duk shekara, kuma yanzu gwamnati ta yi yunƙuri da waɗansu waɗanda suke masu kishin talakawa, masu kishin al'umma, sun yi ƙoƙari, yanzu ana nan ana ƙoƙarin biya wa waɗannan ɗalibai rijistar wannan jarrabawa. A nan ne ma muke godiya ga mai girma kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kano da sanarwar da ya bayar cewa dukkanin ƙananan hukumomin jihar Kano 36 suke wajen Kano su biya wa ɗalibai 200 wannan NECO, sannan kuma waɗanda suke ƙwaryar birni su ba wa mutum 400, kowace local government ta biya wa ɗalibai 400. Kuma muna godiya ga Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, da ya ɗauki nauyin ɗalibai 300. Kuma muna kira ga sauran al'umma na faɗin jihar Kano da 'yan siyasa da kowa ya zo ya bada gudunmawa, domin gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da tsarin ilimi kyauta kuma dole a jihar Kano. Saboda haka al'umma ya kamata su yunkuro su zo su taimaka wannan tsari na gwamnati domin ganin cewa an fitar daga wannan yanayi da ake ciki, domin ɗalibai su samu damar shiga manya-manyan makarantu a shekara mai zuwa.
Sai dai kuma ana ganin cewa akwai sakacin gwamnatin wajen faduwar su kansa ɗalibai akan wannan jarabawa.
A to malam ɗan jarida, gwamna ne zai zauna ya zana wa ɗalibi jarrabawa a makaranta? Wannan abu ne da aka samu sakamako daga makarantu daban-daban da ke faɗin jihar Kano. Abin da muke ƙara kira shine wannan Harkar ilimi kyauta a jihar Kano, ya kamata al'umma su zo su dafawa wannan yunkuri na gwamnan Kano da gwamnatin Kano domin ganin cewa ɗalibanmu sun samu ingantaccen ilimi, domin gwamnatinmu tana ƙoƙari wajen ganin an haɓaka harkar ilimin nan ta wajen ganin an samar da malamai. Kana sane da cewa kwanan nan gwamnati ta ba da umarnin cewa a ɗauko ma'aikata daga sassa daban-daban na gwamnati a mai da su malaman makaranta domin su ci gaba da koyarwa ɗalibai.
A baya ana ganin cewa gwamnatocin da suka gabata ma sun fi ita gwamnatin da taku ta yanzu taɓuka ma abin a zo a gani a harkar ilimi.
A'a, sun fita dai propaganda, sun fi gwamnatin mu yaɗa propaganda, amma su da ai sun inganta ilimi. Ka san shi fa ilimi in ka inganta shi yau, to gobe da jibi zaka ga sakamako, in kuma ya lalace yau, to jibi da gata zaka ga sakamako mara kyau. Saboda haka wannan yanayi da ake ciki yanzu, ai dan gwamnatocin bayan ba su yi ilimin tanadin da ya kamata ba ne. Ka jira shekaru masu zuwa nan gaba, tanadin da mai girma gwamna yau harkar ilimi a jihar Kano za a gani nan da shekaru 4 zuwa 5 nan gaba, za a ga irin nagartattun ɗalibai da za a fitar da su daga wannan jiha tamu.
Surajo Umar Wudil kenan, shugaban ƙungiyar ta Buhari Ganduje APC Media Forum. Har yanzu dai muna batun faɗuwa jarabawar da ke ciwo al'ummar Kano tuwa a ƙwarya. To sai dai a wannan gaba Ibrahim Ahmad Umar na jam'iyyar nan ta PDC ya shigo wannan fili yana cewa sun ji daɗi da suka yi kira cewa kamata yayi wasu masu hannu da shuni a jihar Kano su kawo wa waɗannan ɗalibai ɗauki. Har ma ya ce waɗancan mutane da ya kira gare su sun amsa, da haka ya shigo a wannan karan domin ya yaba musu.
Mun yi kira a biya yaran kuɗin makaranta, wasu sun biya, Allah ya saka musu da alkai. Mai magana da yawun AA Zaura ya yi kira na, ya ce domin ma ya gane gaskiya, ya bani slot wallahi na mutum ɗaya. Na zo da yaro da ubansa, an biya ma kuɗin makaranta. Saboda haka mune masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya biya masa bukatunsa. Kuma irin wannan da makariyar muke so, ba a kyala yara su zama drop out, su zama yan bangar siyasa ba. Wanda duk wanda iya ba, idan ka ɗauko ɓangaren ilimi, ka ɗauko ɓangaren lafiya, ka ɗauko ɓangaren tsaro, duk gwamnatin da ta san abin da take bai kamata ta sa demokaradiyya a ciki ba.
Baka ganin shi ma ana ganin kamar ya biya waɗancan kuɗaɗe ne ko zai biya waɗancan kuɗaɗe ne saboda wata buƙata a nan gaba kaɗan?
To ina ga gwamnatin jihar Kano waɗanda kuɗin al'ummar Kano yake hannunsu, waɗanda suka ce ilimi kyauta kuma dole suka kasa biya.
Ba ga yunkurin da gwamnatin ta yi ba wajen miliyoyin kuɗaɗe ba ta
Miliyoyi, kamar yadda na ji kamar an ce mai girma gwamna ya bayar a ba mutum 10,000 da local government. Ina tabbatar maka iya da local government ka ɗauko secondary school da suke gurin, yaran da suka rubuta qualifying examination sun fi 30,000. Saboda haka gwamnati ce wacce dama mun faɗa ba ta kishin ilimi ta rusa, kuma in Allah ya yarda waɗannan yara su gane cewa ba sa son su, in zaɓe zo su ɗaga su su kada su.
Amma fa jarrabawa aka yi yaran suka faɗi, anya kai tsaye a ɗora gwamnatin laifi?
Wannan shine abun kunyar da aka sa jihar Kano, an nuna mutane yaran jihar Kano da kikai ne, dan tunda aka kafa Kano ba ta faɗuwa ba, ce out of 117 ne suka ci jaraba, ba a taba ba sai a wannan gwamnatin jihar Kano. Ko dai zama na an ɗebi malamai waɗanda ba su iya koyarwa ba, ko kuma cewa da gangan aka kada yaran nan. Sannan ina kira da manyan attajirai na garin nan, idan ka ɗauko Aliko Dangote Foundation, da ko BUA Foundation, da ko Aliko Oil Foundation, da ko AA Rano Foundation, lokacin corona sun ba da gudunmawa gwargwadon yadda za su iya. To amma wannan annoba ta faɗuwa jaraba, muna sauraron su mu ga ɗaukin da za su kawo wa ilimi, domin billahi lazi waɗannan yaran idan suka zama drop out ba su jaraba nan ba, su za su zo su fitini mutane a gari, su ne za su zama 'yan bangar siyasa. Mune musu fatan alkhairi, musamman jagora Abdurrahman Suleiman Kawu Sumaila, wannan har jami'a ya zo ya dasa domin ilimi ya ci gaba, shi ma muna neman gudunmawarsa.
Ibrahim Ahmad Umar kenan na jam'iyyar PDC. Yanzu kuma bari shirin namu ya ratse ya leka Kano ta Arewa, inda Sanata Barau Jibrin ke ci gaba da gwangwaje al'ummar yankin nasa. Har ma a wannan rana muka jo mai magana da yawunsa Honorable Shitu Madaki Kunci na kira ga al'ummar Kano ta Arewan cewa Sanata Barau din ya ce zai ci gaba da raba shanu domin ci gaban yankin. A da haka yake kira da kwamitin da ke kula da tsarin da ya shirya.
Muna sanar da al'ummarmu na Kano ta Arewa, musamman 'yan kwamitocin rabon shanu, cewa mai girma sanata ya bada umarni ranar Laraba idan Allah ya kai mu za a dawo da rabon shanu kashi na biyu kamar da aka yi kashi na farko a dukkanin ƙananan hukumomin a Kano ta Arewa 13. Muna fatan 'yan kwamitin za su haɗa sunayen waɗanda su amfana da waɗannan shanu ta hanyar da aka bi aka fitar da wancan sunaye na farko. Wannan hanya ita za a sake bi a fitar da waɗanda za su amfana, kuma za a fara wannan shiri ne na zagaye ranar Laraba idan Allah ya kai mu insha Allah. Kuma muna amfani da wannan dama mu sanar da al'ummar mu na yankin Kano ta Arewa, musamman waɗanda suke amfani da hanyar da aka kaddamar ta titin Janguza Gwarzo da yi, da cewa ranar Laraba idan Allah ya kai mu za a fara makin na gidaje ko kangwaye ko wani abu wanda ya shafi wannan hanya domin biyan su tallafi, wato compensating kenan. Muna fatan al'ummar da suke amfani da wannan hanya Da mazauna wannan hanya na ƙananan hukumomin Ungogo ta shigo ciki, Tofa, Rimin Gado, wanda a Santara ma ƙaramar hukumar Ungogo ta shigo ciki, Tofa, Rimin Gado, ƙaramar hukumar Kabo da kuma ƙaramar hukumar Gwarzo. Muna fatan al'ummar wannan yanki na waɗannan ƙananan hukumomi za su ba mu haɗin kai a ba ma'aikatar gwamnatin tarayya da ma'aikatar filaye da safiyo ta nan jihar Kano da waɗannan 'yan kwangila. Muna fatan za a ba da haɗin kai domin a yi aikin nan cikin nasara, a yi lafiya, a gama lafiya.
Honorable Shitu Madaki Kunci kenan mai magana da yawun Sanata Barau Jibrin a Kano ta Arewa.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Abdulkadir Yusuf Gwarzo da kuma Ahmad Rabiu Ja'in. Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.